Shukura, ke kuma yana ganki a tsaitsaye kamar mai jiran saƙon mutuwa, lafiya?
Kakka raina min wayo, Abbas. Ina so ka gaya min ina kuka je da ka ɗauki Zainab a motarka har ka dawo da ita ka ba mahaifiyarta kuɗi. Dama abin da kake aikatawa kenan?
Au, wato saboda ƙwarewa a munafurci da kika yi bai tsaya kanki ba. Yanzu kin fara saka mutane, 'ya'yan mutane a unguwa suna bibiya su ɗauko miki abin da yake kai komo a waje, musamman da ya shafe ni.
Babu wani waskewa da za ka yi, halinka ya riga ya bayyana. Ka rasa wacce za ka nema sai yarinya 'yar cikinka ka ringa ɗaukanta kana fita da ita. Sannan da ita uwar ta matsiyaciya kuma mayya ba?
Kinga, ya kamata ki san akwai abin da huruminki ne, akwai abin da ba huruminki ba. Haka zalika abin da yake huruminki ma a matsayin namijinki za ki iya faɗa min wasu wasu fa baki isa ki faɗa min da ba zan ɗauka ba. Saboda haka abin da nake so da ke, Shukura, shine ki gane wannan matar ba ki da wani alaƙa da ita. Kada ki ɗauki kowane irin abu ki ce za ki jefa mata, saboda ita ba ta da laifi akan abin da yake ƙoƙarin jefa mata ba.
Allah, har kana ƙoƙarin kare ta? Abin da za mu yi da kai kenan? To na zage ta, na ce mata mayya, uwarta mamayya. Kaga malam, babu fa inda zaka je sai ka gaya min ina ka ɗauke ta ka je da ita kuma me kuka yi?
Shukura, me yake son ki ji? Ai duk abin da ya dace ki ji, mutanen da kika aika suke wato ɗauko miki rahoto. Ai na ɗauka duk sun tattaro miki abin da yake da buƙata sun faɗa miki. Me kuma ke son ki ji daga baki na? Shukura, kin san abin da zan faɗa miki? Zan shiga ciki in je in huta. Wannan tare da kika yi, kada ki ƙara yi. Kin san halina.
An da ya girman banza. An ji kunya.